Masu kallon mu, barkan ku da sake kasance tare da mu a wannan ɓangare, wato na sharshin jaridu, ɓangare da ke cikin shirin namu na Karin Kumallo, inda a yau safe ta Laraba muke tare da Gambo Isa, wanda ma'aikaci ne a kamfanin wallafa jarida na Blueprint da ke nan birnin tarayya Abuja, wanda kuma tare da shi za mu duba manyan labaran da suka yi fice a wannan safiya. To zan barka da kanci da wannan ɓangare. To Gambo, kusan manyan labaran ya shafi wato inda aka samu tashin wanda ake tunanin kamar tukunyar gas ce ta fashe har ta yi sanadiyar hallaka mutane da dama, wasu kuma da yawa sun samu raunuka a garin Abba da ke kan titin Court Road a Sabon Gari da ke cikin karamar hukumar Fagge a jihar Kano. Sai kuma ne da hukumar EFCC ta kame babban akanta na ƙasa, wato Ahmed Idris, kan zargin aikata almundahana da kuɗi da ya kai kimanin naira miliyan 80,000. Sannan kuma akwai yadda hukumar yaƙi da sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙara yin nasara wajen kame ta hamshakiya wata shahara a wajen dillancin miyagun ƙwayoyi a jihar Delta, wacce dai tuni dama suka ce sun daɗe suna neman ta ruwa a jallo. Sai kuma yanayin yadda wato har yanzu dai wasu ministoci suna ci gaba da wato batun ajiye takararsu sakamakon wato yunƙurin da suka domin yin takara kuma don ajiye aiki. To amma dai akwai wasu daga cikin ministocin da sun fara yin ni a rakuma baya, za mu ce kenan, yadda muka samu labarin cewa shi ministan kwadago da inganta aiki Chris Ngige da kuma Pauline Tallen, wata ita ce ministar kula da harkokin mata kenan, duk sun su ma sun nuna a wato kudirin su na batun ajiye wannan takara da suka kudura abin yi don ganin cewa sun ci gaba da ayyukansu. Wanda ma tuni shi kan ministan shari'a Bakar Malami shi ma ya bayyana wannan manufa na hakura da wannan takara. To bari mu fara da shi wannan ba wato tukunyar gas ta yi sanadiyar halaka mutane da yawa a jihar Kano, wanda yake mun san irin wannan ba shi ne karo na farko da yake yawan faruwa ba. A jihar Kano an sha ganin irin wannan, haka ma jihar Kaduna. Sau tari akan ɗauki matakai da an ga irin wannan domin a ga cewa kar irin wannan abu ci gaba da faruwa, muddin ganin cewa idan ta fashe din za ga tamkar ma za ga zama kamar wani bom ne, saboda ko nan din ma an ce ana ganin akalla mutane kusan 10 ne ma ko 9 aka ake sun riga sun mutu, sannan kuma su da yawa sun samu raunuka. To ya kalli wannan hatsari da ya faru.
To alhamdulillah, Malam Aminu, wato wannan abu takaici da ya faru a jihar Kano, a jihar Kano kuma a karamar hukumar Fagge, a karamar hukumar Fagge kuma a nan kamar da kace wata anguwa da ake ce mata Aba a Sabon Garin
Kano.
Kano kenan, inda mazauna wajen mafi yawan su dama za mu ce baƙi ne yan wanda suka zo ta ƙasashen kudancin ƙasar nan, mafi yawa su suke da yawan zama a wannan yankin wajen da ake maganan iskan gas ɗin da ya fashe ya kawo wannan ta'asan. Irin wannan abin ba yanzu ya fara faruwa ba, duk da cewa gwamnati tana ƙoƙarin sa doka cewa duk wanda ke wannan harka ta irin iskan gas na cooking gas na gida da kuma na irin masu walda da sauransu nan, akan cewa a daina ajiye irin wannan kayan safaro, kayan kasuwan a inda akwai yawan jama'a. Malam Aminu, in baka manta ba, bayanin da ke zuwa a kan wannan abin da ya faru a Kano inda aka rasa rayuka kamar da kace dama, wasu suna hasashe akan cewa mutane 9, wasu kuma suna cewa 10 kamar da kace, wanda shi kwamishinan yada labaru na jihar Kano, wato Malam Muhammad Garba, ya ba da bayani akan cewa wannan iskan gas din abin da ya faru wato wani gini ne kusa da makarantar firamare a nan anguwan, wanda fashe wannan shi wannan gas Tukunyan gas din sai kawo wa faɗin wannan ginin gabaki ɗaya ya ruguje ta, sannan har ya shafi wani yankin da ke makarantar inda aka rasa rayuka.
Tukunyan gas.
Wato wannan ya zama kamar gwamnati ya kamata dole ne su dinga yin abin da ake cewa census, ana bibiyan duk inda masu irin wannan harka ta gas, wato ma a cikin jama'a ya kamata a ce ana maida su bayan gari, sannan kuma a yi kididdiga wanda za a tabbatar akan cewa ba wanda suke wannan harkan kusa da garin, kuma sun saka abubuwan da zai kawo kamar na Na rasa kawo Kayan wannan fashewa ko da ya fashe, wani mafi yawa inda ake da iskan gas inda ake saidawa, suna ajiye rumbun tukunyar, rumbun ruwa da kuma wasu chemicals wanda ko da irin wannan abun ya tashi za a buɗe wannan ruwan da izinin a cikin ikon Allah kuma za ga an samu sauƙi.
Fashewa haka.
To amma wannan harkan kasuwanci na iskan gas da aka je aka ajiye wannan abun, wato ba ƙaramin illa yake kawo mutanen da ke suke cikin anguwa ba. Duk da cewa hukuma suna iya nasu ƙoƙarin, amma gwamnati ya kamata ta ƙara himma na tabbatar akan cewa, wato tabbatar akan cewa irin masu wannan harkan kasuwanci na iskan gas din sun samu rajista, kuma an san inda suke irin wannan sana'a din. In kuma yana kusa da jama'a ma, a ɗauke su daga wannan a mai da su inda bai kamata, inda ya kamata, ba wai cikin jama'a ba, saboda asarar dukiyar mutane da rayuka wato wata babban asara ne ma al'umma, wanda gwamnati bai kamata a ce ta dinga rufe idanta irin wannan abun yana faruwa ba tare da an samu an magance ta dindindin, ba a dinga samun irin wannan abubuwan da ke faruwa ba.
To yi misali kamar na jihar Kano ko da ya faru, kamar yadda ka fara shawarwari da matakan da ya kamata a ɗauka, wani lokaci idan irin wannan abin ta faru, za ga gwamnati lokaci ke ƙoƙarin ganin cewa an kai ɗauki, kila dai waɗanda suka samu raunuka za ga san ta za a ɗan tallafa musu, a ɗan kula da lafiyarsu. To amma abin da ka faɗa musu, babban abin da ke da muhimmanci, wato ɗaukar matakai domin kare aukuwar hakan, wanda ke ya kamata ma ce tuni gwamnati yin tunani wanda ke ba amma bari an sako-sako har da irin hakan za ta faru ba. Amma kuma tun da an kai ga hakan, to ai kasance wannan zama kamar darasi ne, kada hakan ta ƙara faruwa. To amma kuma gwamnatin ba ta iya yin hakan, sai ga cewa ba maki ba wani ɗan lokaci wani abu makamancin hakan ya zo ya ƙara faruwa. To kana ganin bisa nazarin da kai, ina matsalar take?
Wato inda matsalar yake shine, Malam Aminu, za a ga akwai cewa abin da muke cewa hukumar kashe wuta na gobara, Federal Fire Service, sannan akwai wani jiha wanda ita wannan masu harkar iskan gas din ya kamata a kan cewa ita hukumar kashe gobara ta jiha da kuma na ƙasa su suke da wannan babban haƙƙi na bibiyan duk inda ya kamata a ce wanda suke wannan harkoki na wannan sana'ar ta iskan gas su musu rajista kamar na faɗa da farko, sun kuma bibiya shin ya kamata a ce an bar su ma suna irin wannan sana'a a cikin mutane. Malamin ai kamar da ka faɗa, wannan abin ba kawai ba wai jihar, muna magana na akan jihar Kano, abin da ya dai faru a jihar Kano, amma kwanaki can baka manta ba ya taɓa faruwa a jihar Kaduna. Mu kullum muna kiran gwamnonin mu da kuma hukuma da ke tare da ke wannan hakkin a jihohin da muke da shi a nan arewaci da kuma kasan gaba guda, sai abin da ya kamata, ba sai an kamar da kace sai abu ya faru ne sannan a fara neman mafita ba. Wato ita wannan hukumar kashe gobara ta jiha da kuma ta ƙasa wanda suke da wannan hakki din, ya kamata a yanzu da muke magana din, in ma ba su yi ba, ko kuma su yi din, su bi su yi abin da ake cewa census, su tabbatar. Amma ba sani ba ko inda muke ai muke wannan jawabin yanzu din, gidan talabijin naku na farin wata shakallo, za a ga akan cewa wannan hukuma ta fire service din, wato hukumar kashe gobara ta ƙasa, ai suna bin ofishi ofishi su tabbatar akan cewa abin da suke ajiye na kashe gobara da ke ma'aikatan gaba ɗaya, idan lokacin expire ɗin ta yi, za ku wasu ma'aikatan suna ƙoƙarin cewa akan cewa ku sake gyara wannan tukunyar naku na
Kila ko sun tsufa suna buƙatar a
gyara su. Ana akwai iya lokacin da ake to, amma sai ga akan cewa ba sa biyan irin sai da wannan har iskan gas su tabbatar akan cewa shin suna da wannan irin ruwa da na gaya maka ake ajiya saboda ko da wani abu zai faru haka, ko kuma suna da irin fire extinguisher mai ƙarfi wanda zai kuma suna da kusa da inda akwai hukumar waya na kashe wuta a jiha.
makamancin
To wannan ƙalubale ne da ya taso da tabbas su wannan hukumar na kashe gobara ta jiha da kuma na ƙasa, duk wani jiha muna da su baki ɗaya, ya kamata akan cewa su zaga jiya, ba ma Kano ba, duk inda ake irin wannan sana'a din, a tabbatar akan cewa masu wannan sana'a din sun bi doka da oda, sannan kuma sun sa abin da ya kamata, saboda mu guji irin wannan abin ya sake faruwa. Saboda kamar da faɗa akan cewa rasa rayukan 'yan ƙasa da dukiyanta babban asara ne ma gwamnati.
To ina ganin bari mu je ga labari na gaban da ya shafi wato wani yunkuri da kuma hukumar yaƙi da cin hanci wato EFCC ta yi, inda ta kame ban akanta na ƙasa Ahmad Idris kan zargin da ake masa na aikata almundahana da dukiyar ƙasa ta kai kimanin naira miliyan 80,000. Wani ke da hukumar ta ce a yanzu haka ta kame shi ne bayan ta aike mishi goron gayyata, kuma bai bayyana a gaban majalisar ba. Kuma ana zargin ya yi amfani da wannan wato wawure wannan kuɗaɗe ta hanyar yin amfani da abokai da kuma iyalai har ma da sauransu. Ya kallaci shi kuma wannan babbar koma baya ga wannan da cin hanci, kuma ya dai kallaci wannan abu da ya faru shi kuwa?
To alhamdulillah, wato idan ka duba mana Aminu, ita wannan hukumar EFCC wanda mai magana da yawunta ya kira 'yan jaridu yake musu bayani akan cewa babban akantan janar na ƙasa wato Ahmed Idris ana zargin shi ne akan cewa ya almundahana wato ko kuma sama da faɗi da dukiyar ƙasa na kusan biliyan 80. Wato kullum muna shirya nan kamar da ka faɗa akan maganar yaƙi da cin hanci da rashawa, sai mu ce akan cewa shi wannan babban accountant general Ahmed Idris din, a lokacin da aka ba shi, shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya naɗa shi ya zama babban accountant general na ƙasa gabaki ɗaya. Wannan hukumar EFCC din su suke da hurumi kamar dama, kamar a ce an maka naɗi, an baka waje ka riƙe, sai sun je sun yi bincike a kanka akan dukiyar da kake da shi, sannan abin da kake samu, sannan da wasu abubuwa. To abin da ke faruwa, shi Ahmed Idris ɗin da ake zargin shi da wannan kuɗi na sama da faɗi na biliyan 80, wanda ita hukumar EFCC take ta danƙe shi a lokacin da ya je Kano, sannan kuma aka kaɗa kiyayen shi aka dawo da shi Abuja. A yanzu ne ke magana yana hannun hukuma ɗin. Abin da ya kamata a sani akan cewa lokacin da shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya hau mulki a 2015, wato a watan Janairu, Juni, a cikin wannan watan 25 ga watan Juni shi aka ba ma shi wannan Ahmed Idris ɗin wannan matakin cewa zama accountant general na ƙasa gaba ɗaya. Kaga in ka duba ya shafe shekaru sa 4, bayan shekara 4 ɗin kuma ya kamata a ce wannan hukumar da ke EFCC ɗin da za a sake maida shi sake koma karo na biyu, wato after shekara 4 ne kamata an sake kara mishi wani bayan Juni na 24 Juni na 2019, an sake 2019 kenan, an sake naɗa shi akan wannan kujerar. Ya kamata akan cewa wannan hukuma ɗin tun kafin Muhammadu Buhari, tun da ana yaki da cin hanci da rashawa ne a kasan gaba ɗaya, ya kamata akan cewa akwai wani bayanan da ake cewa bayanan sirri wanda za a ke rubuta akan duk wani wanda gwamnati za su bashi madafin iko ne, duk wani irin kujera da zai riƙe na amana, su rubuta wannan rahoto akan cewa sun san cewa akan cewa wannan mutum mai gida yana da kashi a cikin duwawunsa, amma ba su yi ba. Duk abin da muke cewa ba wani ce akan cewa abin da suka yi ba daidai ba ne, daidai ne, amma kullum abin da muke faɗa kan cewa tun a wannan lokacin ya kamata a ce sun farka, sun rubuta wasu abubuwa a kan shi, sun kai wa shugaban kasa. Na tabbata da sun yi a wannan lokacin, shugaban kasa Muhammadu Buhari ba zai kin cewa ba zai maida shi ba. Amma tun da wani abu ya faru kuma a yanzu zargin da ake mishi kamar da ka faɗa, ai abin da ake zarge shi akan money laundering ne, wanda ake ganin cewa ya amfani kamar da ya amfani da daman da kujerun da aka bashi, inda ya ba da kwangiloli wanda bai kamata ba a hanyar da bai kamata ba, na amfani da iyalansa, na amfani da abokanansa na alfarma, inda kuma ya yake siyan kaddarori na landed property kenan.
Wato magarar kenan ba ce.
Yawan gararin wanda suna a nan a zube a cikin a zube a nan jihar Kano, Kano din da kanta, sannan kuma cikin Abuja, inda suke zargin su kamar da kace akan cewa ai an kira shi ne ya zo ya bayani, sai kira shi kin
Saboda kila ba maki tunda an ga akwai zarge-zarge da yawa to ka ga kusan ba abin da ta hukumar da fara
Tun an ga kira shi ya zo ya bayani. Abin da muke so ga mutane akan cewa wai suna ganin cewa idan suna kan madafun iko sun fi ƙarfin a musu bincike. A'a, ba daidai ba ne. Duk wanda an san shi yana da wannan irin laifin kuma ne ko kana da gaskiyanka, idan aka maka gayyata ya kamata ka je ka yi bayani. In ka yi bayani ne kamata a yi wani wanda ba wani wanda zai riƙe ka akan cewa ka yi rubuta ciki akan dukiyar ƙasa. Amma rashin Yawa gayyatar suka mishi da bai zo din ba, har suka bi shi, sai kuma sun ci ai sun sha bin shi, ai har suka bi shi a nan Kano, suka dafo shi, suka dawo da shi. Yanzu ana bakin su, yana hannun su. Sannan kuma abin da za mu jira shine mu je shin menene ita wannan hukuma Za ta binciko, sannan kuma a lokacin za a kai shi kotu, sannan mu gani ko za a kama shi da wannan laifin.
za ta binciko.
Dama ba a cewa an kama mutum a cewa zan su lafi, sai in an kai shi wajen alkalai su duba akan abin da ake cewa tuhume-tuhumen da ake akan shi din. Sannan akan wani tuhume-tuhume din, idan tabbas an kama shi da wannan laifin na rubda kasa a da ciki da biyu kuɗi sama da gujin biliyan 80 ɗin, abin da dokan ƙasar nan ta sharanta akan a mishi ya kamata aikata mishi.
To misali wannan ya ake kallon za a da za a kallaci wannan abu, ganin cewa duk da cewa ita wannan hukuma tana ƙoƙarin wajen yaƙi da cin hanci, kuma da kanta wannan gwamnatin kusa abin take kirari da shi kenan, cewa lallai sai ta yaƙi cin hancin nan. To amma kuma irin wayannan matsaloli ne suke kamar hannun ne da hannun agogo baya. Za a cewa wannan babban akawunta ne da ake ganin cewa kusan cibiyar ƙasa wanda ke ta kanta, wato Lalai Kwamiti a ƙarƙashin sa take, idan aka samu mutum ya aikata, aka samu irin wannan abu da aikata irin wannan abu, me wannan yake nuna game da yaƙi da cin hanci ta kanta gwamnatin take?
A to wato ai shi ne Ahmed Idris ɗin ya bayyana. Wato ire-iren wannan abu yana faru a ma'aikatu, ba wanda ya faɗa ba kawai, da dama. Ba na kawai abu ne hukumar EFCC ya kamata a kan cewa shi kamar shi wani, a'a, har da mai magana abu magana ake cewa akan cewa contract scam, wato ma ɗan yan masu zaman kansu ma, wato irin kamfanin wasu suna abin da ba daidai ba. Hukumar EFCC ya kamata shiga cikin wannan harka ɗin su yi bincike a kai, in haramtattun kuɗi ne ya kamata kuma a kama. To amma ne ka duba akan cewa ai duk wannan abun an sha an yi shi, amma mu kullum abin da muke faɗa a nan ko muke jawo hankalin gwamnati a nan shine idan har aka yi tuhume-tuhumen sa kamar da muka faɗa, aka kai shi gaban kuliya ɗin ya amsa laifinsa, kullum abin da muka sha faɗa akan shi ne a gaggauta ba da
wato yi hukunci ke.
Yi hukunci wanda kullum in ba yi hukuncin nan ba, ba zai zama izina ba. Amma kuma aka yi hukuncin kuma kowa ya buɗe da ya kallo to ya gani, to ya fi zaɓin kowa ya natsu a inda ya kamata. To amma rashin hukunci ɗin da kuma in ba a yi shi inda ya kamata ɗin, shi yasa kowa ya ga akan cewa taɓa dukiyar gwamnati kamar hatta ta abin suke cewa cin national cake ne.
To ina ganin bari mu je ga labarin na wanda ya shafi hukumar yaƙi da sha da kwamfutocin miyagun ƙwayoyi ne, wato NDLEA, inda ta sauke wata mata da ta shahara wajen dillancin miyagun ƙwayoyi a yankin jihar Delta. Hukumar ta ce ta kame ta wani gidan mutum ta jari tana fitar da tana fakonta. Ya kallaci wani za a ɗauki a game da irin ƙoƙarin da ta kanta hukumar take, wato ɗauki babin take a sassan Najeriya, tunda mun ko a kwanan ma akwai wani shi ma daga irin wani shi ma shahara ya shigo ta ma da ƙasar waje, shi ma an kama shi ma kusan ana magana wajen biliyan 22 ke da shi ma mutum na kuma da alaƙa ma da Abba Kyari da ke hannun hukuma akan irin wannan laifi.
Tunanin ne wannan hukuma ta NDLEA, wato mai wanda a ƙarƙashin shi Brigadier General Buba Marwa mai ritaya, shi ne kuma executive chairman da kuma chief executive na wannan hukuma ɗin mai yaki da shan, mai yaki da fatauci da miyagun ƙwayoyi da kuma shan da ta'amali da shi. Wato wannan hukumar tun da zuwan shi wannan shugaban nasu, Sabon shugaban nasu, an yanzu ya dan kwana da wani Ya dan jima akan wannan.
sabon shugaban. Tun da ya dan jima. Wato ya shanya.
Ya dan shanya. Wato ban ga akan cewa tun da ya hau wannan kujeran an dinga samun cin gaba, cin gaba sosai wanda Na ana samun cin gaba.
Wato akwai ci gaba ake samu.
Wato wai idan mu baka ma a misali, duk da cewa muka kawo wani ana kawo irin wannan kame kamen da kake faɗa ɗin, duk akan shi tsohon deputy commissioner of police, wato Abba Kyari, wanda yana garfe yanzu a hannun ita hukuma ɗin, sannan har ga wannan babban mai safara wanda aka kama shi kwanaki wajen kilo ɗin koken na biliyan kimanin biliyan ashirin da Yawa da biyu.
Abba Kyari. Biyu ake magana.
Sannan kuma ita wannan matan da aka sake kama ta a Delta ɗin. Wato in ka duba za ga akan cewa aikin ɗan hukumar nan don tun lokacin da shi Brigadier General Buba Marwa ya hau kan wannan Wannan hukuma a karamar hukuma a shugaba, an samu canje-canje.
Wannan hukuma.
Za ka gani wani abu da tun da kai kawai sa ita makana hanya kullum tsakanin Kaduna zuwa Abuja, za ka akan cewa ma ka hau maka shiga cikin garin Kaduna, za ga akan cewa ma'aikatan wannan hukuma ɗin suna Tabbas aikinsu na bincike su akan cewa masu shigo da haramtattun ƙwayoyi da sauransu an daƙule su. Sannan ka kama hanya duk ba ma nan Kaduna Abuja ba, akwai lokacin da tashi ma daga tsakanin na tashi daga Kaduna zan je wajen Maiduguri zuwa wajen daga baki da na ga in hukumar nan suna aiki. To ashe ya kamata a ce wannan hukuma din a dinga jinjina mata yadda shi shugaban nasu dama ya faɗa tun lokacin da ya shigo ya ce akan cewa za a fara testing ɗin, wato gwaji na ma'aikatan wannan hukuma ɗin, har zuwa kuma su dinga shiga cikin ma'aikatan gwamnatoci, gwamnati kai su gwada kwakwalwar ma'aikatan ko masu sha da sauransu. To a shi ko tun da ya fara wannan abu, lallai masu safarar irin wannan ƙwayoyi da manyan dillalan hankalin su a tashe suke. So wannan abin da wata kamar za mu ce kamar wata karin cin gaba ne wanda ita hukumar nan ta samu, kuma muna mata fatan alheri cewa akan cewa ta ci gaba da irinta.
To kamar da shi ne magana da ya yi ta wannan hukuma Femi Babafemi, lallai ya ce wannan kame an kai ne sakamakon yanayin yadda aka daɗe ana ƙoƙarin ganin cewa an kame tan da kuma irin yawan mu'amala take da wannan kusan ce ta mata shahara ne yake ce a wannan yankin Delta da kuma sauran makwabta din misali. To kana ganin wani irin abu ya kamata a ce ta kanta wannan hukuma ta yi domin irin wannan manya-manyan shahararrun waɗanda suka daɗe suna wannan wato wannan mummunar sana'a a ce an musu hukunci wanda yake zai zama darasi da masu sha'awar aikata irin wannan laifi, sannan kuma ya kasance an hukunta sun ba tare da an yi wato rufa-rufa ba?
To alhamdulillah, wato abin da ya kamata hukumar ta yi ba wai kawai a kama su ɗin kuma a garke su ɗin ba, a'a, kamar da mun sha faɗa wa wato ita wannan matar da duk wanda suka shiga hannun irin wannan wajen hukuma akan masu fatoci da an manyan ƙwayoyi da kuma safara da shi, abin da hukumar ta ya kamata yi shine a gaggauta a kai su gaban kuliya a yanke musu hukunci ɗaya kenan. Na biyu kuma ya kamata idan suna da wasu ubannin gidansu a ɓoye, to tabbas a ƙoƙarin a gano ko su waye suke ɗore musu gindi, suke shigo da wannan miyagun ƙwayoyi ɗin, su ma kar a ƙyale su, a yi abin da dokar ƙasar nan ta tanada a kansu. Muddin in ba a yi haka ɗin ba, za ga akan cewa harkar maye da kuma miyagun ƙwayoyi a ƙasar nan ba za ta rabu ba.
Miyagun ƙwayoyi
Amma alhamdulillah mun fara ganin canji akan irin wannan safaran ƙwayoyin tun shi shugaban nasu Buba Marwa ya shigo wannan ofishi.
Wannan ƙoƙarin ganin an yaƙi. To kusan za mu cewa batun abin da ya shafi miyagun ƙwayoyi ɗin nan kusan ya zama dai tamkar ma annoba a ƙasa. Wanda ita kanta hukumar ta daɗe tana batun nuna muhimmancin lokacin da ya kamata ta su kansu 'yan siyasa wato a rinka yi musu gwaji. Kama wato yana ɗaya cikin abubuwan da ya kamata sai an tantance mutum, an tabbatar baya mu'amala da sannan ma ya cancanci takara. Sannan kuma tana nuna muhimmancin cewa ko a makarantu su ma ɓangaren tsari za a dinga gwaji irin wannan abubuwan. Wani kuma da yawa ɗaya daga cikin matakan da abubuwan da ita wannan hukuma take ɗauka yanzu domin ga cewa an raba mutane da wannan mummuna aƙida. Kana ganin irin wannan shawarwari ko kuma in ce irin wannan kiraye-kiraye da wannan hukumar take yi abu ne wanda zai iya tasiri, zai iya yiwuwa ma kuwa?
A zai iya yiwuwa Aminu, ai abu ne mai sauƙi. Ai idan aka ce mutum bai da lafiya, ba sai ya je wajen likita, dokta ya zo na dokta ya bincike shi ya san me ke damunsa sannan a bashi magani ba. To ai su in siyasa din ai suna da jam'iyyunsu. Sannan ya kamata kan cewa kamar da ka faɗa, duk wanda ke so takara ai ba zai zama wani babban aiki ma ita wannan hukuma ba. Su suna da ma'aikatansu. Ya kamata akan cewa duk wani bayani akan duk wani ɗan takara, bayan an gama kuma a kai su ƙarƙashin, a kai su wajen wannan hukuma su kuma su gwada ƙwaƙwalwarsu.
Hukuma,
Ni wannan ina goyon bayan irin wannan abin. Su malamin in ka duba ai yan siyasan nan mafi yawa ai su suke amfani da abin da ake cewa political talks, wanda su ne kuma suke muna ake zargin akan cewa suna saya musu miyagun ƙwayoyi.
Idan su iya musu wani aikin ta'addanci.
Musu aikin da bai kamata ba. To a shi ko idan ubannin gidan masu aikata irin wannan abu an kai su suma an nuna musu illolin.
Wannan abin da su ne ba za su sa 'ya'yansu su je su shiga irin wannan masu banga ɗin da sauransu ba. An ya kamata akan cewa a ba ita hukuma, in ma wannan ba ba su wannan daman ba a cikin kundin tsarin aikin su ba, tsarin aikin su din ba, to ina ba da shawara akan cewa su nemi su tura irin kamar abin da ake cewa bill a ji public opinion, ba a ji public opinion din kuma, sannan su kai majalisar wakilai da kuma dattawa, sannan kuma su kare wannan bill din a gaban wannan hukuma din. Sannan a sa akan cewa dole ne ma a sa shi mai zama tilas ne akan cewa 'yan siyasa su ma kafin ka yi takara ka zama wani abu, ka je ka riƙi kujerun madafun iko a wannan ƙasan gaba ɗaya, dole sai hukumar NDLEA din su maka wani su gwaje-gwaje su tabbatar akan cewa kana da cikakken lafiya, kuma kai ba mai ta'amali da ƙwayoyi ba, kuma kai ba za ka so wanda zai mutum ba zai ba so shi wannan ba zai so ya amfani da irin wannan irin abin da muke cewa in bankan siyasa suna sa musu ƙwayoyi suna sha ba.
Tun na ganin bari mu je ga labari na gaba wanda ya shafi ni ara kuma baya kamar na da farko da wasu ministoci suka fara yi a game da yunkurin da suka fito gigi cewa lallai za su yi takarar neman shugabancin kasa, duk kuwa da irin tsadar da kuɗin fom na neman shugabancin kasa da yi a daular jam'iyya mai mulki wato PDP. To ni mun san ministoci da yawa, ana magana kusan 10 ne suka ajiye aikinsu domin ganin sun tafi wannan takara wanda ke, amma dai a cikinsu ana maganar wasu daga ciki yanzu kusan ma sun janye daga wannan yunkuri, suna ganin cewa kila bisa wasu dalilai suke ganin ya kamata ko kuma sun janye daga batun wannan takara. Cikin su kuwa akwai shi ma wato minista Ngige kenan, wanda ke riƙe ɓangaren ma'aikatar kula da sha'anin aika samar da aikan yi da kuma ingantuwar aiki, sai kuma Pauline Tallen, wato ita ma minista ce ta kula da harkokin mata. Su ma dai kamar su wannan shi ma Malami da ya bi wannan sahun ya kallaci wannan wato ajiye ko kuma ce sauya tunani na batun yin takara da su ministocin suke, wasu ma suna son su koma kan kujerarsu ne.
Malami ne wannan abin da ke faruwa a gangan siyasa da aka riga kaɗa ta, za ka ga kan cewa wannan ministocin da ka ambaci sunansu, da shi
Chris Ngige.
Chris Ngige, da shi Malami, da ita Pauline Tallen, wanda shi Malamin da shi Pauline Tallen din su ai dama su shi Malami ai gwamna yake son zai nema a jihar su, wato Kebbi State. Ita kuma Pauline Tallen ɗin tana gane tunanin ta sai za su nemi sanata ne wajen yankin inda ta fito a wannan jihar Plateau da sauransu.
a can jihar
Iri kuma dama kamar da ka faɗa, ai shi takarar ma shugaban ƙasa ne ya fito. To ban da shi ɗin nan ka manta ba ka manta ba, akwai Rotimi Amaechi da Akpabio, wanda shi Akpabio dama shi ya riga ya resign, wanda shi shugaban ƙasa shi ma yake nema da sauransu, wanda da ya gani akan cewa menene shi ya wato sun shiga wani abu ya ce wuya ne, tsakan wuya da dama kundin tsarin ita jam'iyyar APC din ya ba da, ya rubuta shashi 30 na wannan kundin tsarin jam'iyya na APC din ya nuna akan cewa sai ka ba da, an baka dama a cikin kwana 30 ka ajiye aikin da za ka yi, ka zo kai takara.
tsakan aikinka,
Idan baka haka ɗin ba, kai ba ka da dama ka zo ka yi zaɓe a primaries na ɗan takara, sannan kuma kai ba za a zaɓe ka a ɗan takara ba. Kaga in ka duba nan a sun bare ɗaya kenan. Na biyu kuma kundin tsarin zaɓe, wato na shashi na 84 cikin bakan kuma shashi na biyu 12, shi ma ya ba da wannan akan cewa an baka dama ne a cikin kwana 30 ka soka a wannan madafin da kake kujerar kake da, sannan ka je kai takara.
Dokar kan kujerar
Duk da in ka duba kamar ta ba, ai mun sha shirya nan a lokacin da aka dinga dambarwa akan cewa wannan shashi na 84 cikin baka kuma 12, inda wani suke cewa su malaman da sun suka je kotu akan cewa a ne suna tunanin haka. Malamin in ba a manta ba kuma ai za akan cewa su wani mutane da ka kira din, shi Pauline, ita Pauline Tallen ɗin, da kuma shi Malami ɗin, da shi Ngige, da kuma irin su Rotimi Amaechi da sauran makamantan su gaba ki ɗan, ai sai da shugaban ƙasa da maka kuma wannan abu ya faru ya ce musu akan cewa duk wanda yake da kwaɗayi ya je takara na wani.
Ofishi ko na gwamna ko na shugaban kasa ya rubuta takardarsa akan cewa resign. Sannan har sai da ya tara su a ɗakin taro, banquet hall ɗin da yake da shi a nan fadar shugaban kasa ɗin, wanda shi shugaban kasan ya address ɗin su. Wani mutane gaba da suka yi da akan cewa eh, za su je su wannan, amma da suka ga akan cewa lokacin ya riga kure musu, ba za su iya su kai wannan su biya da wannan kundin tsari na jam'iyya din da kuma ita Na zaɓen electoral act din gaba ki ba, sai kuma shi suka wata za ce sun watsa da makaman yaƙin su.
Dokar zaɓen.
Amma kuma in ka duba ai nan din ma yankin shi shugaban kasan, tun da mafi sun ga mishi akan cewa za su tafi. Ai a yanzu da muke magana ma akwai jihar da shi gwamnan ma har ya fara tura sunan
wani wanda za a bashi wannan.
Yawa, wanda zai fara karɓar kujera na ɗaya a cikin wanda suke ministocin. Amin duk da cewa ta Pauline Tallen ta ce akan cewa ai da wannan su tana takarar nan, na ɗaya ba ita ta sayi wannan ba, ƙungiya ne na mata, saboda akwai wannan mun ce Affirmation Act wanda ake neman mata su cika wasu gurbi a cikin harkar gudanarwa ta ƙasar nan gaba ki, wato a majalisar dattawa da kuma wakilai, wanda muka manta ba matan shugaban kasa Aisha Buhari ta taɓa zuwa ta nemi irin wannan alfarman.
Take da
To akan irin wannan shi Yawa, ta gina majalisar neman alfarma cewa aka watsar da wannan ma batun din.
Ta kanta majalisa ko?
Akan wannan shi ne mata suka saya ma ita Pauline Tallen din akan cewa ta je ta wannan takarar sanata din a wannan zuwan din su. Amma da ta ga cewa abin ba ta iya ta kai wannan kwana 30 da ya kamata akan cewa ta bar aiki ta je ta takara din ba, sai ta yi musu godiya akan cewa ita yanzu ta rubuta mashi shugaban kasa akan cewa ita yanzu da cewa wannan abun ba zai yi ta je ta yi takaran ba, tana godiya ma mutane suka saya mata wannan tikiti din, sannan kuma tana ma gwamnati nan godiya, kuma tana so ta ci gaba ta daura inda ta tsaya har su gama gwamnati.
Ta tsaya da
Amma Malam Aminu, abin da ke so in gane shine har a yanzu muke magana ne, duk da shi Chris Ngige ya taɓa magana akan cewa ai shi zai je nemi, zai yi consulting ɗin shi shugaban kasa.
Ta amma ya ajiye aikin kenan.
Amma aji maki Muhammadu Buhari. To ya nemi shawarar Buhari ne har yanzu, sannan ya watsar da wannan. Allahu alam, sun ji abin da faɗin shugaban kasa za ta fito da bayani ake. Sannan shi Malami, amma a cikin su duk wanda suka fito suke da wannan neman wannan takarar, da shi Rotimi Amaechi din, da shi Malami din, da ita Pauline Tallen din, da kuma Ngige din, da kuma waɗansu da ba ma iya kiran sunansu a nan gaba ki ɗaya ba, mafi su wannan dokan ta riga ta hau kansu, ya kamata a ce yanzu sun aje kujerar.
Wani to kana ganin rashin biyayya da wannan dokan, tunda kusa ana magana da akalla ya kamata a ce ko jam'iyya ta miƙa sunayen 'yan takaranta kusan kwanaki 30 kamun zaɓen fidda gwani. Wani kuma ana magana zaɓen fidda gwanin ma da ake sa ran yayi ta kanta jam'iyya mai mulki ta APC yan kwanaki ne kalilan, ana ganin ma in bisa yanayin da jadawalin ya nuna a ƙarshen wannan satin ne ma za a riga a gudanar.
Ai
To kaga za a cewa wato wannan su ko da ma misali sun ci gaba da takaran, akwai yiwuwar wato wannan doka ta nemi ta kawo musu koma baya game da wannan mukami suke nema kenan.
Tabbas, ai yadda ka faɗa, ai masu neman takara na gwamnonin jihohi da baki ɗaya, wanda ran juma'a ne insha Allah za a yi wannan primaries musu. Kaga ba za su kai wannan kwanan 30 ɗin ba kenan, sai na kaso akan wannan. Sannan mun magana shugaban kasa kuma, ai in ka duba wanda suke kamar su ne a cinye ce da zuwa gaba ki ɗaya, yau muna kwana nawa ne da wata? Muna gudun 17 ko? Sannan kuma na shugaban kasa za a yi shi gudun 20 da 30 da 31 ga wannan wata. Kaga ka duba ai gaba ki ɗaya bai gunguma kai cika wata ɗin da aka ba su dama akan cewa su bar madafin iko da suke kai su je su yi wannan takaran ba.
Takara.
To kaga a nan ai duk sun ga sun bare kamar da ake cewa. To wannan ya kamata a kan cewa yanzu muna jiran shi shugaban kasa mai ji mai zai fito daga faɗin shugaban kasa akan mazanin wayannan ministocin da suke neman gwamna da kuma sanata da kuma wanda suke neman shugaban kasan, shin za a mai da gurbin su ne ko kuma dai za a abin da ake cewa impunity?
To wannan kusan wannan mataki da suka ɗauka ɗin, na ga tuni har wasu lauyoyi sun fara wato kalubalantar abin. Na ƙofa na magana cewa duk ministan da ya riga ya ajiye aiki kuma har shugaban ƙasa ya tabbatar da haka yawan wannan, to fa muddin yana so kuma ya sake dawowa da ka baya da kan kujerar ta, to sai kuma shugaban ƙasa ya ƙara ɗaukar wannan suna ya kai mutum ta tantance tukuna.
To kana ganin wannan ba za a ce wata sabuwa ba kenan?
Eh, to ai wato abin da kawai kuma ka duba mana amina shi ne su ne ƙungiyoyin da suke nasu muhawara daban ne. Wato in ka duba ai ba ma duk da cewa suna da ai shugaban ƙasar Muhammadu Buhari abin da ya faɗa ya ce musu akan cewa duk wanda ke neman wannan abin ya je ya yi resign ya ajiye takardunsu kuma haka. To wani sun rubuta kamar da kace. Sannan kuma da suka rubuta ai yanzu ya gare shi ne, duk da a lokacin shi shugaban kasa cewa ya ce akan cewa duk wani director general wanda ke da tun shekaru a aiki a duk ma'aikatan da yake din su ba da hannun over din ma'aikatan su wannan wato perm secs da sauransu kenan, inda akwai su, in babu kuma su mai da su ba su wannan.
ga wannan
Sannan ko da sun ba su din ayi, sannan shi shugaban kasa yana yin shi akan cewa yanzu damar constitution kasan, wato kundin tsarin mulkin kasan nan ya ba su damar ya sake cewa akan cewa to okay, yanzu ya sake naɗa su, sannan sai ya tura ma majalisar dattawa da kuma na wakilai su je su wakilisan da dattawa dai akan cewa ya sake naɗa su na iya kwanakin da ya rage din. Duk wani abu ya faru, wato karatu ce wanda ya rage masu lauyoyi da kuma hukumar inda abin ya faɗa gare su.
Wato 'yan siyasa kenan bangarori.
A mana wannan fashin da ke akan shin ya dace ne ko ya ne, amma a yanda aka duba an yi dukkan sun bari, ya kamata akan cewa yanzu kowannen su su je gidan su su kwanta su yi abin da ake cewa sabbatical leave kan kafin in nan Buhari yana so ya aiki tare da su ya isa ke mai da ya tura sunan su. Kuma wannan abu zai faru ne illa sai bayan sun gama primaries na ita jam'iyyoyin gaba gida.
To kuma mun gane cewa wannan ya zo a daidai lokacin da shi shugaban kasa da kuma ministan shari'a Bakar Malami suke neman ita kanta kotun koli da ta yi musu fassara akan shi wannan sahin da kamar daga cikin akan shi ake ta faman ɗauki ba daɗi, wanda kuma ya shafi su kansu masu riƙe da mukamin siyasa din ne. Wato dai su fassara suke buƙata ita kotun kolin ta yi akan shi wannan sahi na 84 12 cikin baka na dokai ta zaɓi ta haramta musu wato yin zama akan mukamin su da kuma yin takara. To wannan kana ganin yunkuri kuma ce wannan buƙata da ita fadar shugaban ƙasar ta take nema a kotun koli me yake nuna kenan?
To ai ga yana nuna maka nan akan cewa duk da wannan fassarar suke nema kotun koli ta ba da, idan kotun koli ta iya ba da wannan fassarar a inda muke magana a yau zuwa ko ranar Juma'a ko kafin watan nan ta kare, to kaga in aka ce akan cewa suna iya takara, wani abu ne kuma an kawo daban wanda ko da sun je ma za a iya samun shari'o'i a cikin kotuna gaba ki ɗaya. Wani amma kawai ne ya dan ba su dama ne su kuma a yanzu su dan zauna a kujeransu din ya na dan tsawon lokaci kaɗan. Amma a shawarce ya kamata a ce yanzu dukan su ɗin tunda sun rubuta akan za su tafi ɗin, su tafi kamar abubuwan da ake cewa hutun Ajiye aiki tukunna.
ajiye aiki. Wato hutun da ake da kaya ta.
Idan shi shugaban kasa Muhammadu Buhari yana buƙatar ya sake aiki da su har su gama gwamnati din, shi zai sake rubuta sunayensu ya kai ma kamar na faɗa ana kan cewa kama majalisar dattawa su sake duba, su kira su, sannan a sake mai da su akan kujerunsu.
To duka duka iya abubuwan da za mu kawo muku kenan a cikin shirin jirgin na wannan rana. A madadin shi bakon namu ne wato Gambo Isa, wanda ya muku ma'aikaci ne a kamfanin wallafa jarida na Blueprint da ke babban birnin tarayya Abuja. To da magana guda da lokaci da aka ba mu. To duka duka iya abin da muke kawo muku kenan a cikin shirin na karin kumallo. A madadin dukkan abokan aiki waɗanda ta tallafa domin ganin yadda shirin ya zo muku, ni Amin da hukin shirya na gabatar nake cewa ku kasance tare da mu a shirin na gaba, wato shirin Barka da Safiya tare da Rukayyar da kuma Aisha, da misalin ƙarfe 8 idan Allah ya kai mu. Madalla.